Ne abun faɗa yau ba gaggawa, ku fito mu gaida uwar manya mu jaita matar aure. Sannu salatun lahi summa sannu sallallahu ala Muhammadu mai ƙaunar bayi, ba wanda ba bawa ba rasula Ahmadu. Sa'ali sarki Allah a sa a sa kuma ga abun faɗi ga makurai girma shirafa'u ya'yan Fatima ku nake faɗa ga matar aure. Eh, kai da mazan fama sai dai Hassan da Husaina a ba su tambari ga 'ya'yan girma a gidan ku ga uzuri na batuli shayiri. Uku na kuso nima da su Zainabul Kubra muka zagaye gari ga ni da sunana Alil Batulu kuma bargo na shimfiɗa matar aure. Gani gidan girma ƙofar da wanan ko da dafa ku rubuce wasu baitoci mun shehi mai shi dafa uku kuma gwangwaje ne babban take maulan mutum da kaje da wuya ba su su je sirrin sirrori ka riƙe muna gaishe ka aya mutum guda gaida mazan fama. Ya nauyin nauyi faɗi ma ki amsa ga wani ɗan ki zai yabo ba ilimi kin san kuma ban iya ba na imani ki barabu sannu madafata nurin ala nurin haske gaban gaban gane gaban toci yana na faɗi ma amsa kin jira shida ga matar aure. Kai kowa ya kife ga ainihin ainihin rasulina ba a san kallo idan ta wuce haka to kai ga hukuna. Kai ku faɗawa Adamu da shi su dutse kasta Zahra nan kaji uwar girma kar wanda ya daga kai Allahu ya faɗa matar aure. Eh, matar aure ce za ta tsallaka aljanna maza ku zo mu je in abu yayi daɗi. Musa da Isa sun duka ku zo mu je. Har Nuhu har Haruna ba wani mai matsayi in ka daga aje ga ƙarshen girma.
Bar su kawai, a bar a saurara su. Sai sun kare duka, ko ne amai guda, ko ne amai guda guda.
Kai mu yi baitoci tun a nan wurin kafin mu yi can mu har haɗu. Kowa na fama kuma ga mu za mu yi waƙar da ta haɗu. Mun gode Allah da ka nuna Fatima ta isa 'yar Muhammadu inda ya har ta zo kai ko risala ba ta da ɗan abun faɗa matar aure. Kai ita dai ita ce kai rilwara sunan ta gwana a gaida ke ba mamar kowa wallahi Fatima mu mun shafi ni da ke ba wani in kin zo ya kausara ko za a riƙe a tsallake Fatima gata na ke ce isa barbar ki kawai ki shimfiɗa matar aure. Kai ita ce ba a sifata ga a yanda take ka faɗe shi ka bari ba a yin zancen fatar jikin ta bare gashin ta madani zancen sifofi ta zarta nan ya faɗi ma ya ga mumini ba ta yayin ta ba ita faɗi ma tun farko ta ci sayyada matar aure. Sannu da hutawa ya faɗi mata to barka da lokaci. Kogin baiwa ke arzikin ki dukan aka wani suka ci. Ga ki halittar farko imam ya keke da ya ce da tabbaci ya matar aure baki da sa'ar aure ba Aliyu ba matar aure. Eh, sannu da shan fama mai karya lata da Uzza ki mauna rabana manzona alawiya ko musulunci ko kika gina. Fatima sai kin zo ko za a bar bayi duka su yi magana ya makurar girma ummul a'imma ina gaishe ki abida matar aure. Ya saya ɗakin kai Allah yana miki aiki makurar isa sannan kun so in ba ki so ki haɗa yin ya isa isa. Zara mutum tatta mai tambarin da ilahu ya yi abin kasa Fatima gani da ke zan yi tambarin noma da matar aure. Eh, matar auren fa ita ce fa matar aure kai ya ci Dan haƙuri mu dinga yi. Faɗin mutum kuma za ku duk isar mutum sunan abban ku zai faɗa. Matar aure. Ke ce aka yi auren ki inda ba wata wacce aka yi wa haka ne. Ranar kai
Ai ku ke da yamma.
Baki da dogon buri Batula, ke da ke ce a bayyane na uwar manya, ke ce macen aure ana na shiga matar aure. Umma aya makura na yau da na rera za na dakata. Ya nai ba domin akwai wasu sunan na tarkata. Binta ki ce kin ji, idan Allah karɓi yabo na ya fitar fita in kika karɓa mu wallahi na san na more wani da matar aure. Eh, Hamdu ilaki Batula, a nan na zo ƙarshen waƙar mu da ce. Fatanci kaka a sannan aya tabbas da tabbaci. Rabu ya ƙara isa a gurin jihar ahadin da a bani lokaci in ta yabo kullum. Na faɗe ki sosai don girman ki sai da matar aure.
Sai ya da ga matar aure Fadima.